لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يا مسلمين، السلام عليكم. Muna yi ma Allah tabaraka wa ta'ala godiya da ya haɗa fuskokinmu a wannan guri kuma a cikin wannan gari na biyu. Muna roƙon Allah ya mana jagora kuma ya sanya mana albarka a cikin abubuwan da za mu faɗi. A topic ɗinmu ko kan abin da za mu tattauna shi ne abin da ake kira maqasidu zawaj wa husnul ma'ashara. Ma'anar wannan kalma ita ce cewa manufar aure da kuma kyakkyawan zamantakewa. Wannan babi ne wanda yake da muhimmanci ƙwarai da gaske, domin kuwa mutum ya fahimci manufar aure ya kuma fahimci cewa zamantakewa mai kyawu da iyalinsa, babu abin da ya bi wannan haɓaka maka kwanciyar hankali da tattalin arzikinka duka da kuma samar da zuriya ta gari. Galibi mutane suna aure da yawa ba su san menene manufar auren ba, ba su san kuma ya za a yi zamantakewa ɗin ba. Wannan babbar matsala ce wacce kuma ita take sakawa wani lokaci hatta 'ya'yan da za ka haifa su zame maka wani kaya, ko kuma zaman auratayyar ya zamanto wani irin hali mai wahala, ko kuma abubuwa da su zamanto ba su da kan gado. Amma idan ka fahimci me yasa aka shar'anta auren nan, kuma menene ƙa'idojin zamantakewarsa, to babu shakka zai taimaka maka ƙwarai da gaske wajen jin daɗi da rayuwa. Akwai al'amura da dama waɗanda mutane za ka ga da kuɗi, da babban gida, da mota, da abincin da za a ci, da duk abin da ka sani, amma saboda rashin dacewa da mata ko rashin dacewa da zamantakewa na auren, sai zamanto ba a ji daɗin kuɗin ba, ba a ji daɗin matar ba, ba a ji daɗin rayuwar ba. Kuma da ke muna rayuwa ne ta ko oho, ta ko kuma na ga dama, abin da nake so zan yi. A wani lokacin muna zama kamar irin mutanen nan da Allah ya aika musu Annabi Shu'aibu, suka ƙi yarda da shi, kuma suka ce ba zai koya musu komai ba a cikin rayuwa, cewa ma suke a salawatuka ta'muruka an natruka ma ya'budu aba'una aw an naf'ala fi amwalina ma nasha'u. Yanzu sallolin da kake Shu'aibu su suke umurtarka da cewa mu bar allolin da muke bautata ma, ko kuma kada mu yi abin da muka ga dama a cikin dukiyarmu. Saboda haka za ka ga wani kawai yadda ya ga dama yake rayuwa a cikin gidansa. Matar ko oho, ko ya dace da shari'a ko bai dace da shari'a ba, yana rayuwa ne kawai akan yadda yake so. Kuma wannan yadda yake son zai ga kuma abin da yake baya so, saboda rayuwar haka take tafiya. To za mu kalla kafin mu faɗi maƙasid na manufofin auren, za mu kalli shi auren yadda Allah ya maganarsa cikin Alƙur'ani, sannan mu kalli manufofin yinsa, sannan kuma daga ƙarshe watakila mu faɗi wasu abubuwa na ƙa'idojin zamantakewa, ba duka ba, za mu faɗi wasu ne.
Duk abin da za mu faɗi, za mu faɗi ne a matsayin mun faɗi wani abu, mun bar wani abu ba mu faɗe shi ba, ko don ba mu san shi ba, ko kuma don tunaninmu bai je kansa ba. Haka rayuwar take tafiya. Aure a musulunci wani abu ne wadda musulunci ya zo ya samu ana auratayya din tun bai zo ba, domin jahiliyar Larabawa suna yin aure. Kuma ita mace wata aba ce wacce Allah ya halitta ta da halayya guda uku. Wannan Alƙur'ani haka ya ambata, ya ce awa man yunasha'u fil hilya wa huwa fil khisami ghayru mubin. Wanda muka kaje shi cikin ado, sannan kuma bayan mun kage shi cikin ado, ma'ana yana da son yin ado, wannan ita ce mace. Da yake tada husuma, kuma ya haɗa alaƙarsa ce da wadda in matsala ta taso ba zai iya bayani ba. Duk mace tana da waɗannan halin. Kuma ka ɗauki misali na mace tana cin kuɗi a cikin sha'anin rayuwa, kuma dukkan wanda ya haɗa hulɗa da ita ta wajen aure sai ya kashe kuɗi. Saboda haka za ka ga cewa ko ‘ya'ya ka haifa yanzu, idan kana da mace guda ɗaya a cikin ‘ya'yanka, idan kana da mace uku a cikin ‘ya'yanka, kuma wato kana da maza uku misali, kana da ‘ya mace ɗaya, za ga watakila ko sallah ce ta zo irin ta azumi ko ta wani abu kana son ka musu wani abu na bijinta, watakila ita ‘ya mace guda ɗayan nan tal za ta iya cinye kuɗin yaran nan mazaje guda uku a wajen adonta. Misali zan ba da, a namiji idan ka ɗinka masa jamfa da wando, to ko ba takalmi ba hula zai iya sakawa ya fita. Kuma in ka ba shi ruwa ya yi wanka ya shafa basilin zai iya fita. Amma ya mace ba ta iya a ba ta zani kawai ta zauna da riga, dole sai an sama mata gyale, sai an kawo man shafawa, sai an kawo hoda, sai an kawo gazal, sai an kawo jambaki, sai an kawo warwaro, sai an kawo bureziya, sai an kawo siket, sai an kawo, ita kaɗai za ta iya cin kuɗin ‘ya'yanka maza uku. Wannan haka rayuwar take tafiya. Sannan a gefe guda Allah Tabaraka wa ta'ala wannan san adanta kenan. Shi yasa Ibnu Kasir da ya zo sharhi akan wannan ayar yake cewa ita mace ba ta rabuwa da face-face. Duk waɗannan abubuwa da muka ambata faci ne a jikinta, in ba ta yi wannan ba kamar ba ta cika cikarta ba, ta zamanto na ƙasashiya. Wanda ya ɗauko ta yana son ya tafiya da ita, to dole ya san cewa ya ɗauko wannan abubuwan kuma zai yi. Husuma za ta iya faruwa, za ta iya haddasa husuma a cikin gida, kuma in an zo ana bincike ba ta iya bayani. Duk wannan halin mace ce, tana da irin waɗannan halayyar. To sai yanzu Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, kuma ga ta karkatacciya ce kamar yadda manzo Allah ya faɗa. Bayan haka sai ga kai yanzu kai ka zo kana son za ka haɗa hulɗa da ita ta hanyar aure. To shi auren nan ibada ce. Domin manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya yi auren kafin mu mu yi, ya kuma zauna da mata kafin kowane ɗaya daga cikin mu ya zauna da mace. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya yi auren, ya ce kuma auren nan sunna ce. Qur'ani ya faɗa ya ce fankihu, ku auri ma ɗaba abin da ya muku daɗi, wato na daga mata, ko dai ku auri ɗaya, ko ku auri biyu, ko ku auri uku, ko ku auri huɗu, ko kuma ku auri ɗaya. Duka Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba da wannan. Dalili ne na cewa Allah ya ce a yi auren. A cikin nassin Alƙur'ani har yanzu cikin suratul Nur, Allah ya ce wa ankihul ayama minkum wasalihin min ibadikum wa ima'ikum in yakunu fuqara yughnihim Allahu min fadli. Allah ya ce ku aurar ma da waɗanda gwagware, waɗanda ba su da mata, ku masu ‘ya'ya ku aurar musu da ‘ya'yan. Idan sun kasance fakirai ne, da sannu Allah Tabaraka wa ta'ala zai wadata su. Allah ya ce shine mayalwaci kuma shine masani. Ya sake faɗi cikin suratul Zariyat yana cewa wa min kulli shay'in khalaqna zawjayn. Ko waɗanne irin abubuwa da ka sani mun aure, wato mun halitta su a matsayin ma'auratan juna. Wannan malamai yasa suka ce ba ɗan adam ne kaɗai yake aure ba, jahiliyar da babu addini ta yi aure. Sa'an nan dabbobi da ba su da hankali suna yin aure, sa'an nan ƙwari duk suna yin aure. Kowane abu da ka sani Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya shi ma'aurata.
Hatta wasu malaman suna kallon yanzu wannan ruwa da aka fara yi ko aka yi shi ɗazu baya samuwa sai ta hanyar aure. Don haka ma galibin mutane suna ganin, ai malamai suna ganin cewa dukkan rayuwar ɗan adam jin daɗinta yana cikin aure. Saboda idan aure bai samu ba, to babu wani abu na jin daɗi wanda al'umma za ta iya samu. Misali yanzu in kana son ka ci 'ya'yan kaji, to dole sai kajin sun yi aure sannan ake iya samun 'ya'ya a kuma yanka a ci. Idan kana son shanu ko raƙuma ko rago ko tumaki, dole sai sun haifa, sai sun yi aure sun haifa sannan ake jin daɗi. 'Ya'yan itace kaf da ka sani waɗanda kake shan su, mangoro ko lemo ko gwaiba ko wani abu da ka sani, dukkan su ta hanyar aure ake samarwa. Kai daga ƙarshe dai kawai malamai sun ce aure kawai shi ne arziki, wanda duk bai yi shi ba kamar ya yanke ma kansa arziki ne. Saboda shi auren shi yake samar da abincin ɗan adam, shi ne kuma ta hanyar sama ruwan sama yake sauka, kamar yadda Allah ya faɗa cikin suratul Nur, alam tara anna Allah yuzji sahaban summa yu'allifu bainahu summa yaj'aluhu rukaman wa tara alwadqa yakhruju min khilali wa yunazzilu minas sama'i min jibalin fiha min baradin fayusibu bihi man yasha wa yasrifuhu amman yasha yakadu sana barqihi bil absar yuqallibu Allahu al-layla wan nahar inna fi dhalika laayatin li ulil absar. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce cewa lalle baka gani ba ne inji Allah, yuzji sahaban, anna Allah yuzji sahaban, Allah shi yake tafiyar da gajimare wato a cikin sararin samaniya. Summa yu'allifu bainahu, sannan sai Allah ya hada tsakanin gajimaren da gajimaren ta hanyar ta'alifin su shi Ubangiji, ta hanyar tattaruwar wannan zuwa wannan, daga nan sai Allah ya sanya shi mai hauhawar juna. Daga nan Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce sai kaga idan gajimaren ya hau junansa da junansa, sannan sai kaga kuma alwadaka ruwa yana bulbulowa daga tsarin wannan sakamakon. Saboda haka wasu malamai suka ce ruwan sama ma ta hanyar wannan abun yake fitowa. Sa'annan shi aure kamfani ne wanda yake haɗa wato arziki tsakanin mace da namiji. Jarinsa kuma dama shi ne soyayya. Idan babu soyayya to aure mutuwa yake. Idan babu ƙauna aure mutuwa yake. Saboda haka ribarsa kuma shine ‘ya'ya da ake samu wato a cikin yin auren. Don haka kenan kamfani soyayyarsa wato wannan auren, auren kamfani ne, jarinsa shine wato soyayyar, sannan kuma ‘ya'yan ribar da yake fitarwa shine sakamakon abin da kamfani yake cin riba a kansa. Don haka kuma dole dama idan kamfani yana son ya ci gaba, to in yi aiki dole ya tattara riba, ya san yadda zai da ita domin tanadinta. Wannan yasa aka sa wa mutane kuma su yi tanadin 'ya'yan da suka haifa domin kada su watsar, saboda kamfanin ya ci riba ba zubarwa yake yi watsi da shi ba. Ribar da ka samu ta aure ita ce 'ya'ya, duk da cewa wannan ɓangaren ba shi muke magana ba akan tarbiyya, dole ne a yi tattalin wannan al'amarin saboda me? Saboda duk wanda ya yi kasuwanci ya samu riba ba watsar da ita yake batta a banza ba. So kamfanin kamar da na faɗa aure ne, jarinsa soyayya ce, ribarsa shine 'ya'yan da ake samu. Don haka babban abu ne wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya shar'anta. Alaƙa ce mai ƙarfin gaske wanda Allah ya saka tsakanin namiji da kuma mace, sannan ya halattar da wannan auren. Don haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya shar'anta aure ne akan dukkan wani abun da ya halitta. Kowane abu da ka sani yana yin aure. To auren na ɗan adam musulmi shine ya zamanto ibada. Wannan yasa aka turo manzo. Cikin hadisan manzon Allah sun yi maganganu akan cewa aure sunna ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallama. Yana cewa annikahu sunnati, aure sunna ta ce wanda duk ya zama yana kyamata baya tare da ni. So waɗannan kenan mun gane cewa yanzu daga Alƙur'ani akwai dalilan yin aure, sa'annan kuma a cikin hadisan manzon Allah akwai yin aure. A aikace kuma manzon Allah ya yi aure, yana da mata, ya zauna da mata, ya haifi ‘ya'ya, don haka ba a kanmu ne farau ba. To amma meye maqasid, menene manufa na a shar'anta wa mutane aure? Malamai suka ce bima la shakka anna al-alaqat al-usariyya hiya al-asma wal aqdas fil mujtama. Babu shakka alaƙa ta gina family, a samar da iyalai, kaga mutum shi kadai yana da 'ya'ya sama da bakwai, Wani yana da 'ya'ya sama da 10, wani yana da 'ya'ya sama da 20, wani ma yana samun sama da 30. To wannan alaƙar da ta jawo aka samar da waɗannan yara suka zamanto gari guda, wanda ya haifi 'ya'ya 30, to su ma in suka yi aure an samu ma'aurata 30. A ƙarƙashin wannan sun zama 60, saboda ba wani namiji da yake auren kansa, dole sai ya auro wata. So a ƙarƙashin su kuma za a iya fitar da yawa wanda za su zamanto a ƙarƙashin ɗan adam guda ɗaya ana iya samar da gari. Malamai suka ce to babu shakka wannan alaƙa ta gina family ita ce babbar tushe kuma ita ce mafi tsarki wanda take gina al'umma. Daga ina ita kuma wannan alaƙar take tasowa? Suka ce ai tana faruwa ne tabda'u bainal fardaini bizawaj, tana farawa ne a tsakanin ɗayan ɗaya wanda suka haɗu suka zama biyu, wato shine ta hanyar auratayya. Ɗayan ɗaya shine mijin, ɗayan ɗayan kuma ita ce mata, wadda kuma abin da yake alaƙanta su su samar da wannan al'amarin wato shine samun ƙudurta aure a tsakani. Shi yasa ƙulla aure ake cewa an ƙulla masa aure ko an ɗaura masa aure. Haka kuma ake cewa an ɗaura ciniki, domin da aure da ciniki kusan duk tafiyarsu ɗaya ne a hukunce-hukuncensu. Ba sa karɓan garari, ba sa karɓan yaudara, ba sa kuma karɓan gishu. So ake a yi ginin wannan alaƙar a tsakanin keke da keke, gaskiya da gaskiya. Yanda in ka zo sayan wani abu, ya kamata mai sayarwa ya fitar maka da aibin wannan kayan. Kada ka sai kayan baka san wanne ka saya ba. Shi yasa ake son hatta a aure ana ba a son gishu, ba a son yaudara, ba a son wani abun da zai zamanto ba shi kenan ba. Ma'ana ka fito da matsayinka, ta fito da matsayinta na hakika, ka yi magana ta gaskiya, ba a son yaudara, ta yi magana ta gaskiya, domin ba a son yaudara. Duk waɗannan abubuwa ana buƙatar su ta hanyar cewa a tabbace. Domin yanzu misali idan ka sai wannan wayar sai ya zamanto ba ta aiki, kuma wanda ya sayar maka ya san ba ta aiki, sannan kuma bai gaya maka ba, to ya kamata sarkin kasuwa ya warware wannan cinikin. To haka harkar aure take. Misali ba a zuwa a yi yaudara kamar yadda wasu matasa suke yi. Wani mutum zai zo ya ce zai je ya tsara ta, wanda daga jinsa ka san makaryaci ne kuma baya son ya gina al'umma kyakkyawa, domin hasali neman sama akan ha'inci ya gina shi. Saboda haka 'ya'yan da zai haifa yana da wahala ya samar da 'ya'ya nagartattu, saboda ya saka ha'inci a cikin al'amarin. Haka kai karan kanka da za ka yi auren, fito da gaskiyarka. Idan kai mai daraja ce, ka fito da darajarka. Saboda an samu wani sahabi yana dangantaka da annabi, ya je yana magana da wata mata, yana ce mata yana son ya aure ta. Ya ga kamar ba za ta ba shi haɗin kai ba, sai yake ce mata, ni kan baki san kabilar Qurayshawa ba ne? Tace ta sani. Baki san annabi daga cikin su ya fito ba? Sai ya ce ai ni dangin annabi ne. Kaga yayi amfani da matsayinsa kuma shi gaskiya ya faɗa. Ba wai kai yanzu ba ɗan gwamna ba ne sai ka je ka ce ɗan gwamna ne, ko kuma kai ba ɗan sanata ba ne sai ka je ka ce ɗan sanata ne saboda a soka. Wani ma sai ya je ya nuna gidan wasu mutane ce nan ne gidansu, ya nuna mata kuma ƙarya yake. Wani ya aron mashin ya je ya ƙarya, wani rigar sawa ma zai aura zai yi aro ya je ya rinka nuna wa matar. Wani kuma waya zai karɓa ta wani kafceciyar waya ya je ya rinka nunawa saboda ƙarya. Daga ganin ka an san munafiki ne kai, ha'inci ka goyi, ba gaskiya kake. Saboda haka abin da kake yin nan ba zai taimake ka ba wajen gina. Shi yasa alaƙar aure ake son a gina ta akan gaskiya. Idan ka dubi Usaimin yayi magana akan Tanbihul Afham, yake cewa wanda zai fito neman aure ya bayyana gaskiyarsa, ya bayyana matsayinsa, ya faɗi sabonsa, ya faɗi daga ina yake, ɗabi'unsa ma da addininsa, duka in an tabbatar da su a bashi aure. Ita ma matar haka. Ba zai yi ka rinka saka wani abun ƙarya ka je kana neman aure ba. Wannan alaƙar ana son a gina ta ne daga ɗayan zuwa ɗaya, daga kuma gaskiya zuwa ga gaskiya, saboda babu gishu a ciki. Shi za ka ga hatta malamai suna ta maganganu akan wasu cututtuka ko wasu abubuwa wanda idan ka zo bayan ka yi aure ka gansu, za ka iya mayar da auren ka ce baka yadda ba. Saboda kamar in ka sai kayan da yake na gishu ne kuma ka je ka gwada bai yi ba, za ka iya dawo mai kayan ka ce masa baka yarda da shi ba. Saboda haka shi yasa Harka ta aure, hatta shi yasa ake son ka nemi izini, a baka izini, saboda duk abin da ya biyo baya kana da dalili. Amma zai in kaga yar mutane kawai a titi, kace ke daga ina yake, tace gashi gashi, ka ɗauki ₦1000 ka bata ko 2000 ko wani abu mai kama da haka, ko kuka ci gaba da haɗuwa, to dan ka zo baka aure to ba yadda za a yi kace a baka kuɗin ka, saboda kai ka sa kanka dama ko ba izinin kowa ka tambaya ba. In mayaudari ya ce kai ma mayaudari ne, saboda haka baka iya isa wajen babanta ba. Amma dukkan abin da ake son a gina aure ana son a gina shi akan gaskiya, kamar yadda ciniki yake a kasuwa ana son a gina shi akan gaskiya. Shi yasa malamai ba su yarda ka mai da kanka kamar ɗan yaro ka je neman aure, ka samu wanzami ya tattale kai maka aski tas, ka shafa mai fuskar ka tana kyalli kamar yaro. Bayan an aure ka kuma an zo an fara zama duk a ganka da furfura, ba za a yarda da wannan ba, saboda ha'inci ka shirya. Ka yi gishu a cikin neman auren ka, kuma matar za ta iya cewa ba ta son ka, saboda ba ta san kai tsoho ba ne, ashe ka tsufa kullum basilin kake shafawa kake fitowa kana yaudarar mutane. To haka ita kuma ba a yarda, akwai mata masu ciko waɗanda su kuma suke ɗaura babban zani su yi ciko saboda sun fahimce ka kai 'yar lukuta kake so, saboda haka sai ta cika jikinta da tsummo kara ta zama bulbul da ita, ta saka ma tsummo kara a cikin bureziya. Sai ranar da aka aure aka zo tarewa, an tare ka ganta kawai a gwangwanjere haka, dama haka kike ne, sai a koma wajen babanki a dawo mun da kuɗi na. Wannan duka ana yi saboda ba a yarda da gishi ba a cikin harkar aure. So ake a yi gini akan gaskiya don zuriyar da zaka fito da ita ta zamanto ta gaskiya. Wannan shine abin da ake so. Shi yasa malamai suka ce a nan wannan abin yana kulluwa ne tsakanin ɗayan da ɗaya, shine ta hanyar auratayya, wanda kuma wannan abin shine allazi huwa sunnatul ilahiyya fil kawn. Wannan ita ce sunnar Allah da ya tabbatar a tsakanin halittunsa gaba ɗaya, ba sai ɗan adam ba. Bishiyoyi suna aure, ƙwari suna yin aure, abinda duk ka sani yana yin aure, da ma wanda baka sani ba duk yana aure. Lizalika ihtamma al-islamu bizawaj, saboda haka aure ya himmatu ƙwarai da maganar a yi shi. Waja'ala lahu aqdan mumayyizan yakhtalifu an sa'iril uqud. Allah ya sanya ko shari'a ta sanya kulla aure yana bambanci da sauran dukkan wasu kulle-kulle da ake yin su, saboda shi wannan kullin yana buƙatar shaidu, yana buƙatar ba da wani abu, yana buƙatar ambato duka in an zo kulla aure. Wasamma'u misaqan ghaliza, saboda haka Allah sai ambaci wannan wato kullin da ake kulli ne mai kaurin gaske. Shi yasa a wata ayar Allah yake cewa wa akhadna minkum misaqan ghaliza, tsakaninku da matanku mun riki alkawari, alkawari wanda yake mai kaurin gaske, kuma alkawari wanda yake mai ƙarfin gaske. Domin ma hasali mithaq, wasu malamai sun ce yana haɗe ne da alkawari kuma yana haɗe da rantsuwa, saboda ƙarfinsa ga alkawari kuma ga rantsuwa a cikinsa. Saboda me aka sa wannan? Lima wudi lahu min maqasid, saboda abin da aka sa a cikin aure na manufa, wanda kuma wannan shine kan labarinmu da muke son mu iso kansa, maqasid na auren. Dan haka aka sa wannan alkawarin. Kuma wa ma yatarattabu alaihi min asarin wa fawaid, da abin da yake samuwa akan aure na gurabe da yake bari, na fa'idoji da ake samu. Aure yana da fa'idoji irin nasa, yana da kuma gurabe da yake bari. Zaka ga wanda ya aure ana cewa ya samu wasu tubala guda uku na ginin rayuwa. Akwai mawadda, akwai rahama, ko akwai sakina, wanda ayar Alkur'ani ta ambata. Akwai tausayi, akwai sakina, wato ita ce nutsuwa, akwai kuma wato ƙaunar juna. Duka Allah ya tara a cikin ma'aurata tsakanin miji da kuma mata. Daga cikin fa'idojinsa shine aure sunna ce ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Dan haka ka rayar da sunnar manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallama. Akwai wanda ya koya maka, akwai wanda ya gabace ka, shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Kuma ya ce waɗannan fa'idoji da tasiri la tatahaqqaq illa bi aqdi zawaj, ba ta iya tabbatuwa sai an kulla aure. Wa mimma yushiru ila azmati sha'ani zawaj, daga abin da yake nuni a cikin sha'anin girman sha'anin aure, an ja'alahu Allahu ayatan min ayati allazi tatajalla biha qudratuhu ta'ala ala al-khalqi. Daga cikin abin da yake nuna maka cewa aure sha'aninsa babba ne, ta yadda Allah ya tattara auren ya mai da shi aya.
Ayar da take bayyanar da ikon Ubangiji wato akan halittar shi Allah ɗin tabaraka wa ta'ala. Ya faɗa cikin suratul Rum yana cewa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Da ya ce wa min ayatihi, aya alama ce wadda take nuni a bisa ƙudura da iko na Ubangiji. Akwai wasu haɗe-haɗe da Ubangiji ya yi tsakanin halitta da halittar namiji da halittar mace, wanda a wannan tsakanin halittar ake samun wata aya ta ƙudurar Ubangiji. Daga ciki dai duk masu mata, kai har ma waɗanda ba su da mata, in dai sun balaga akwai wani abu da suke ji ko da babu inda za su sauke larurarsu, amma dai akwai wani abu da suke ji na wata alamar aya ta ƙudurar Ubangiji a jikin mace. Haka ita ma macen da ta balaga ko ba ta yi aure ba, akwai wani abun da take ji na wanda yake nuna mata aya da ƙudura a cikin halittar namiji. Wannan ku shine abin da yake iya samar da jin daɗi a tsakani. Shi kuma idan daɗin ya samu yakan bayar da nutsuwa da kwanciyar hankali da kuma tausayi da rahama wanda yake samarwa a ciki. Wato abin nan kulli ko zan ce gariza wadda ɗan adam yake da ita na sha'awa, wannan ita ce ayar, domin ɗan adam yakan kalli wannan, yakan taɓa matar shi ya ji daɗi, ko matarsa tana taɓa shi ta ji daɗi. Wannan wani abu ne wadda Allah ya saka a tsakani, wadda inda za ka je ka taɓa wani abu ko ka taɓa wani mutum ɗan uwanka jinsin jikinka, jinsi irin naka, ba za ka ji wannan daɗin ba, saboda ba naman ne yake ba da wannan jin daɗin ba. Idan da asalin naman ne kawai sai a ce ka je ka rungumi wani ƙato, ba shi ne yake ba da, don ka rungumi wani ƙato ba za ka ji daɗin ba. Amma ita matarka inda za ka rungume ta, za ka ji wani abu a jiki wanda yake nuna maka akwai wata ƙudura ta Ubangiji wanda ya haɗa a wannan gurin. Wannan ikon da Allah ya haɗa shi yake kawo saduwa, kuma shi yake sa a samu ciki, domin ba a saduwa ba za a samu ciki ba. Ubangiji ya saka wannan ya zamanto aya da ƙudura da iko irin nasa, ya ce don ku samu nutsuwa kuma in sanya muku tausayi, in sanya muku rahama. Wannan aya ce in ji shi Allah Tabaraka wa ta'ala. Saboda haka ya ce labudda an yakuna zawaj, ba dama ba makawa aure kasance wato abu ne mai ƙarfin gaske, kuma juya masa baya a ƙiyinsa yana nufin kamar ana son a rasar da wato ɗan adam a bayan ƙasa, saboda hanya ce ta wanzuwar ɗan adam. In an sadu za a samu wanzuwa tsakanin wato bunƙasar ɗan adam. Yana daga cikin hikimar yin aure, wadda ba manufar yin aure ba, yana daga cikin wato hikima ta yin aure, ɗan adam ya samu bunƙasa da ci gaba, yana yaɗuwa, yana hayayyafa, yana bazuwa. Gashi na yanzu duk mun cika wannan gurin, kuma kowa gadara yake an same shi ta hanyar aure. Wanda duk aka same shi ta hanyar da ba ta aure ba, to ba zai yi alfahari da wannan hanyar ba. Saboda haka aure abun alfahari ne, hanya ce wacce Allah ya sanya. Fa ja'ala Allahu shahawata jinsiyya fi dhakar wal unsa. Sannan sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya sha'awar jinsiyya, ita ce alaka ta mu'amalar auratayya, ya sanya ta cikin namiji, ya sanya ta cikin mace. Wa sha'a an takuna qawiyatan, wadda kuma Allah ya so ya saka wannan sha'anin mu'amalar ta zamanto mai ƙarfi a jikin ɗan adam, mai ƙarfi a jikin mace, domin ya ingiza ɗan adam ɗin zuwa ga nemo auren, ko ya ingiza zuwa macen dan ta nemo auren, ko kuma dan ta yadda a aure ta. Wanda yake ingiza ɗan adam, wato ingizawa ta hanyar ya samu mace ya ƙosar da sha'awar da yake da ita, ta hanyar ita kuma mace ta samu namiji ta ƙosar da sha'awar da take da shi. Sannan sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya wannan aure din sai an kulla shi da sharuɗansa da rukunansa wadda shari'a ta yadda da su. Ta nan ne za a fara bunƙasar da manufofin yin aure da kuma masalihu na diniya wa duniya, da masalih waɗanda suka zamanto abubuwan kyautata rayuwa ta duniya da kuma ta lahira, allati ta'udu bil khairi alal fardi wal mujtama. Idan an samu wannan alherin ya kullu, to shikenan a nan ne za a samar da alheri akan ɗaiɗaikun al'umma da kuma al'ummar kanta gaba ɗaya.
So wannan shimfiɗa ce akan cewa wannan shine aure bisa nassoshi, sai manufofinsa da za mu fara. Abu na farko a cikin manufar yin aure, da yawa daga cikin mutane suna yin aure wadda za a ga saurayi kawai yana raba kati, wani lokacin ma har da matar da zai aura. Ban sani ba ko a nan kuna ganin irin wannan. To kai ka san dai daga nan kam abubuwa ba su kai yadda ya kamata ba. Yawa za ka ga mutum matashi da yar kasiyarsa ya goyo wata yarinya, sai ya miƙa maka kati, na kawo muku katin aure, da ce na amarya ce ga ta nan. Wani ai ko da gani ka san ba kunya a ciki, kuma babu muru'a, ba mutuntawa. Jama'a, irin waɗannan al'adun idan ba a haƙura da yin su ba, ba za a taɓa cin albarkacin auren ba. Saboda manzo Allah ya riga mu yin auren, kuma ba da haka yi auren ba. Wasu mutane suna ɗaukan wayewa ce saboda sun ɗauko rayuwa irin ta yammacin duniya suka zo suka sama kansu. Yanzu ka ga ma har 'ya'yan musulmai suna saka wasu riguna ko irin na coci. Rigunan ana cewa na coci ne, amma ba na coci ba ne su ba. Saboda ka tambayi kowane fasto in dai zai gaya maka gaskiya, waɗannan rigunan da ake sawa suna sauka har ƙasa, Bible ne ya ce a saka su idan za a yi aure? Turawa ne kawai suka yaudari mutane, shikenan su kuma da yake suna kusa da turawa sai suka ɗauka, sai mu ma yanzu muka zo mutanenmu suna koyi da su, amma babu wannan duka. Ko wasu abubuwa da za ka gansu a cikin kiristanci ana yin su babu inda Bible ya ambace su. Kawai ana yi ne irin bid'o'i ne na kiristanci, kamar yadda muke bid'o'i a cikin addini. Su ma duka suna da irin waɗannan abubuwa ɗin. To saboda haka za ka ga cewan kunya ta kau, al'amura da yawa sun tafi, rayuwa ta zama wani irin abu. Saboda haka sai ya zamanto cewa harkar aure ta girgiza, ta ma lalace za a iya cewa. Abin da aka ɗauka aure a yanzu shine a yi akwatuna, a ɗauki a kai kaya, a ɗauki amarya a yi ta ihu a gari, a yi ta girgiza mota, a sa ta maye ita kanta motar, a yi ta yin waɗannan abubuwa, a zo a yi fati, a yi wane ne. Wannan dukansu ba sa cikin aure, shiriri ta ce kawai. Duk ba aure ba ne wannan. Aure shi ne ka je a cika waɗancan rukunai, a kuma yi magana da iyaye, a bayar da sadaki. Shi ke nan in dai a musulunci. Duk waɗancan tarkace da kuka ɗauka, kun ɗebo da kun zuba ma kanku, kuma su suke wahalar da ku, kuma su ne ba addinin ba. Kwanan baya muna program, wani yana kiran mu a waya yana tambaya, wai ashe ma sadaki yana iya tashi ya hau, an ce wai sadaki ya kai 60,000. Na ce masa, to kai in banda sakarci, abinda Allah ya ce a bayar, dan ka kashe kuɗi a kansa ka kashe sai me? Ba ka tunanin cewa an sa ka al'ada ma kuma kana yi baka tambaye mu ba. Gashi an sa ka kai al'adar akwati 5 ko 6, wa ya ce kai? Amma Allah ne ƙarara ya fito ya ce wa atun nisa a saduqatihinna nihla, ku ba wa mata sadakin su. Amma kaga wai wannan yake jin haushi kuma wannan yake damunsa. Sauran waɗancan al'adun duka bai damu da su ba. Kuma waɗannan abubuwa da ake ta aikatawa na zunubai a cikin aure sun rusa manufofin auren kuma sun hana auren a ji daɗinsa. Saboda da yawa daga cikin ma'aurata aure ya zame musu kaya. Da yawa daga cikin ma'aurata ba su jin daɗi saboda zunuban da suka aikata akan harkar neman aure da yadda ake gudanar da bukukuwan aure ɗin duka. So abu na farko daga cikin maqasid na aure shine tahqiqul ubudiyyatu lillah. Tabbatar da haƙiƙanin ibada ta Allah ce. Dan Allah dan Annabi, aure nawa aka ɗaura mutane ba su san ma cewa suna yin wannan dan haƙiƙantar da ibadarsu zuwa ga Allah ba. Wani ma kawai in ka tambaye shi aure kenan, eh zan yi aure saboda duk mutane suna ta yi, ni ma zan yi. Shikenan iyakacin abin da ya ɗauka, bai san abin da yake ba. Wannan yasa saboda rashin tabbatar da haƙiƙanin aure ibada ne, yasa kake ga ana samun wasu al'amura a tsakanin ma'aurata waɗanda ba su dace da shari'a ba. Namiji zai kasa haƙuri, mace za ta kasa haƙuri. Amma in ka yarda ibada kake, dole za ka yi haƙuri, saboda a dama Allah ya ce in ka imani zan gwada ka. Zan gwada ka. Ba zan barka haka kawai ba, zan jarrabe ka da wasu abubuwa. Aure haƙiƙaninsa shine daga cikin manufofinsa tabbatar da wato bauta ma Allah, wattiba'u rasulihi sallallahu alaihi wa sallama, wato Da kuma biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Hassal islamu ala zawaj, haka musulunci ya kwadaitar da cewa ai aure. Wa naha anir ruhbaniyyati wat tabattul, musulunci ya zo ya hana abin da ake kira ruhbaniya, shine mutum ya zauna ba mata, ko kuma mutum ya tsinke kawai, ya tsinke ya komai, ya ce ba shi ba yin aure, zai zauna zai yi ta bautar Allah. A'a, baka fi annabawa ba, annabawa sun yi aure. Dan haka kai ba wata ibada ce wadda ka ɗauko har ta fita annabawa, har kana jin cewa bautar ka za ta zama to abin. Ai ko wasu mutane da suka yi ta jayayya, manzo Allah ya fito yake tambayar su, yana cewa ku ne kuce kaza da kaza da kaza. Wani yana cewa shi ba zai aure ba saboda kawai sallah zai yi ta yi da daddare. Wani ba zai wane ne kaza da kaza ba. Ya ce musu a aure ni annabin da Allah ya turo ina sallah, ina bacci, ina kuma yin aure. Saboda haka ruhbananci babu shi a addini, la ruhbaniyata fil islam. Ruhbananci babu shi a cikin musulunci, cewa ga wani mutum saboda tsabar bauta ba zai yi aure ba. Ko da yake kana da wasu a tarihi waɗanda ba su yi aure ba, amma shagaltuwarsu da wani aiki ya hana su yin aure, ba wai dan jefar da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Qur'ani ya faɗa ya ce wa ankihul ayama minkum wasalihina min ibadikum, kamar yadda muka gabata. Waɗannan duka musulunci ne yake kwaɗaitar da mutane su yi aure. Fa shar'a Allah ta'ala zawajil ibadi, dan haka Allah sai shar'anta yin aure ga bayinsa. Wa ja'alahu, ya sanya shi sha'iratan min sha'airi dinihi al-hanif, ya sanya aure daga cikin wato ya zamanto sha'ira, ita ce wata alama wadda take nuna alamomi na bautata ma Ubangiji, wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya yarda a yi hakan din, kamar yadda ya faɗa a cikin Alƙur'ani yana cewa walaqad arsalna rusulan min qablik, wato haƙiƙa mun aiko da manzanni tun kafin kai, sannan muka sanya musu mata kuma muka ba su zurriya. Wannan ita ce sunnar annabawa. Wannan yana daga cikin manufofin aure na farko kenan, wato ibada ce, bautata ma Allah ne tabaraka wa ta'ala. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wa sallama yake cewa arba'un min sunanil mursalin, abubuwa guda huɗu sunna ce ta manzanni da Allah ya turo a wannan duniya. Abu na farko shine kunya. Kunya sunna ce ta annabawa, suna da kunya. Kada yadda ka zamanto baka da kunya, wani ya zamanto cewa wai shi maras kunya ne. A'a, kunya alheri ce. Bai ma manzo Allah cewa la yati illa bi khairin, kunya ba ta zuwa sai da alheri. Saboda haka abu na biyu wadda sunnar annabawa ne, at-ta'attur, shine sanya turare. Sanya turare sunna ce ta annabawa. Sannan abu na uku as-siwak, yin aswaki sunna ce ta annabawa. Wan nikah, sannan da yin aure. Manzo Allah ya ce abubuwa guda huɗu sunna ce ta annabawa: kunya, sanya turare, yin aswaki, yin aure. Don haka wanda ya aure ya yi sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Kamar yadda ya gabata na gaya muku cewa cikin abin nan an samu wasu nafar min ashabin Nabi sallallahu alaihi wasallama, wato wasu jama'a daga cikin sahabban manzon Allah. Sa'alu azwajan Nabi sallallahu alaihi wasallama, sun tambayi matan Annabi sallallahu alaihi wasallama akan ayyukan Annabi da yake a ɓoye idan ya shiga cikin gida. An gaya masa waɗannan aikin. Ɗaya daga cikinsu ya ce la atazawwajun nisa, ni ba zan auri mata ba. Ɗaya kuma daga cikinsu ya ce la aqulul lahman, ba zan ci nama ba. Ɗaya kuma daga cikinsu ya ce la anamu alal firash, ba zan kwanta akan shimfiɗa in yi bacci ba. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya fito ya yi godiya ma Allah, ya kirari ma Ubangiji, ya ce me ya samu mutane suke cewa kaza da kaza? Ya ce ni ina sallah ina bacci, wa asumu aftiru, ina yin azumi ina cin abinci da rana, wa atazawwaju nisa, ina kuma auren mata. Kamar ragiba an sunnati fa laysa minni, da wanda ya zamanto yana kyamar sunnata to baya tare da ni. Anan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tsoratar da waɗannan sahabbai akan kada su bar yin aure dan wata ibada. Saboda haka shi karan kansa auren ibada ce. Mai cewa ba zai yi bacci ba sallah zai yi ta yi, da mai cewa ba zai ci nama ba dan kada ya ji daɗi, da mai cewa ba zai kwanta ba dan kada ya yi bacci, duk wannan ba ibada ba ce. Ibada ita ce ka kwanta ka yi bacci a lokacin da baccin ya zo.
Ibada ce lokacin da naman ya samu ka ci, in baka samu baka haƙura, ibada ce. Amma ba za ka haramta ma kanka abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya halatta shi dan wai kana son bauta ma Allah ba. Ba za kuma ka hana kanka yin aure dan wai cewa kada ka ɗauki ɗawainiya ko za ta shagaltar da kai. Shi karan kansa yin auren ibada ce. Wannan abu na farko kenan akan cewa daga cikin maqasidul zawaj, manufar yin aure. Duk mai yin aure ya lizimta ma kansa cewa ibada zai yi, ba holewa za a yi ba, ba abin da aka ga dama za a yi ba. Za a bi annabi ne cikin neman auren da yadda ake gudanar da harkar auren da zamantakewar auren. Abu na biyu da yake sa a yi aure ko manufar yin aure, raja'ul walad salih, tsammanin za ka samu ɗa nagartacce. Da yawa suna yin aure kusan ba don su haihu ba, wasu haihuwa tana zuwa musu kamar by accident, ba haka yake so ba. Kawai shi ya yi aure da ya zama kamar ɗan amore, wato baya buƙatar matar ba ta haihu. Ana samun rigingimu irin wannan, za ga cewa wani yana barazana, kamar yadda wata ta rubuta mana tambaya live muna program a radio, ta ce mijinta ya ce kada ta kuskura ta ɗau ciki, ya za a yi? Na ce to ki gaya masa kada ya kuskure ya yi jima'i. Shi ne kawai amsa. Kada ta kuskura ta yi ciki. Sai na ce to ki gaya masa kada ya kuskure ya yi jima'i, saboda ta hanyar jima'i ake samun haihuwa. Da haka in dai za ka tsokalo, to za a tsokalo ka. In dai za ka yi jima'in, to za a yi cikin, saboda ai dama jima'in sinadari ne. Wa ya gaya maka matar take sa ciki? Wa ya gaya maka namijin yake sa ciki? Baya wannan ya ɗauke ni nan.
Ba shi kawai shi ya jiyo.
Saboda haka abu na biyu daga cikin maqasiduz zawaj shine raja'ul walad, samun ɗa na gari. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce idan mutum ya mutu komai nasa ya katse na aiki, sai abubuwa guda uku: sadaka jariya wanda kowa ya sani, ilmun yuntafa'u bihi, ilmin da ka bayar ake amfanuwa da shi, aw waladun salih yad'u lah, ko kuma ɗa na gari wanda yake maka addu'a. Ta yaya za a samu ɗa na gari? Shine ta hanyar aure. Kenan daga cikin manufar aure, bayan ka yi ka yi tsammanin samun ɗa wanda zai ke tura maka addu'o'i bayan mutuwarka. Ka dubi ƙauna da Allah yake wa mutane, ɗan da ka haifa bayan ka mutu an yarda in yi addu'a za ta same ka, saboda malamai sun ce ɗan da ka haifa yana daga cikin aikin da kai kai aka same shi. Don haka kenan duk wanda zai yi aure to ya saka wannan a zuciyarsa cewa Allah ya bashi ɗa na gari yana daga cikin manufar shar'anta yin aure. Famin a'zamil maqasidiz zawaj, yana daga cikin mafi girman manufar aure, raja'ul walad salih, wato tsammanin samun ɗa na gari wanda Allah Tabaraka wa ta'ala yake son a samar da al'umma ta gari. Faqad gharasa Allah ta'ala fi ar-rajuli wal mar'a atifatay al-ubuyya wal wato wal umuma. Allah Tabaraka wa ta'ala ya saka tausayi, ya dasa tausayi a tsakanin namiji da mace wajen yin gudanar da harkar auratayya. Saboda na farko soyayya ce ta jawo ka, soyayya ce ta jawo ta, sannan soyayyar ta haɗa ku, sannan kuma a wajen rayuwa akwai tausayawa tsakanin mata da tsakanin miji. Shi yasa ake son a samu cikakkiyar soyayya don ɗosanan da zai ɗosanu akan ɗan da za a haifa. Ina jin Imamul Ghazali ya taɓa yin wata magana, yana cewa mutum ya daina saduwa da matarsa lokacin fushi, saboda wala Allah fushin zai yi ɗosa ne har zuwa ga yaron. Wataƙila ku haifi yaro haka kawai sai rinka ɗaure muku fuska a cikin gida, kuma ɗanku ne, ka rasa dalili. Saboda wataƙila kai ne ka je kai jima'in lokacin fushi, kuma aka fito da maniyinka da fushi, ƙwayoyin halitta suka zo cikin fushi, kuma aka ɗauka aka girmar da shi cikin fushi. Zai iya yiwuwa, ba dole ne kuma ya zama zai yiwu ba, saboda wannan magana ce ba hadisi ne na Annabi sallallahu alaihi wasallama ba, ba kuma nasi ne na Alƙur'ani ba.
Ƙoƙari ne kawai na malamai da suke kallon a samu tausayi, a samu ƙauna. Wannan shine abin da ake da buƙata. Na'am, shi yasa a nan ake nuna cewa yaron zai iya gadar wannan tausayi. Shi yasa manzon tsira sallallahu alaihi wa sallama yake cewa ana auren mace saboda abubuwa guda huɗu: don kuɗinta, don dangantakarta, don kyawunta, don kuma addininta. Sai annabi ya maka zaɓin mai addini, domin ita ce wacce za ta iya samar da ɗa na gari, kuma ita ce za ta zamanto da uwa na gari wacce za ta yi tarbiyyar wannan yaron, ta dasa masa dukkan abubuwan da ake son ya kasance da su. Wannan kenan. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama yake cewa idza atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu illa taf'aluhu takun fitnatun fil ard wa fasadun kabir. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama yake cewa idan wanda ya zo yana son ƴarku, wato kuma kun yadda da addininsa, kuma kun yadda da ɗabi'arsa, ku aurar masa. Idan ba ku yi haka ba, za a samu fitina a cikin ƙasa mai girman gaske. Wannan hadisi yana nuna abu biyu ne kawai manzo Allah ya zaɓa a wajen yin aure. Duk sauran abubuwa da ake zaɓa ba su ba ne abin da ake zaɓa. Saboda haka manzo Allah ya zaɓi wadda za a bashi mata sai an yarda da ɗabi'arsa. Na ɗaya kenan, sai kuma an yarda mai addini ne. Mai yasa aka zaɓi ɗabi'a? Saboda ɗabi'a tana da tasiri a jikin ɗan adam. Wani a cikin ɗabi'unsa akwai fushi, wani a cikin ɗabi'unsa akwai gallazawa, wani a cikin ɗabi'unsa akwai ha'inci, akwai mugunta, akwai ƙeta, akwai munanan abubuwa waɗanda wani baya son ya rayu da su kwata-kwata. Amma idan ka ji an ambaci addini, ana nufin mai kyawawan hali, mai haƙuri, mai juriya, mai karamci, mai sanin mutunci, mai kyautatawa, mai haƙuri, mai yafiya. Waɗannan su ne ɗabi'u. Saboda haka idan wanda yake son ƴarku yana da irin wannan ɗabi'un, to idan kun bashi ba za ku sha kunya ba. Zai zamanto mai mutunta ta, mai mutunta iyayenta, mai sauran abubuwa. Sannan sai aka zaɓi kuma addini. Shi kuwa addini shi ne wanda yake koyar da kyawawan ɗabi'u, sannan kuma shi ne ya hana zalunci. A je mana. Sannan shi ne ya hana na sannan ya hana zalunci, sannan ya hana mugunta. Don haka addini manzon Allah ya zaba. Amma a mafi rinjayen yau zaka ga cewa idan ka zo aure, kana neman aure, me ake tambaya? Me ake kula da shi a baka mata? Kuɗi ake dubawa. Shi yasa zaka samu wani matalauci ba shi da kuɗi, amma ya san addini, yana da ɗabi'u, yana da komai, yana da halayya na gari, kuma ba za a ba shi ba. Shi kuma Allah cewa yayi kawai ku aurar musu da matan, ku masu ‘ya'yan ku aurar musu, in ma fakirai ne sun yi danni dan Allah suka yi auren, da manufar wannan auren suka yi, kamar yadda muke bayyana manufar da haka suka yi, ni kuma na yi alkawari zan wadata su, in ji Allah. Ba wanda yake da shakku a nan cewa Allah yana da kuɗi, ba kuma wanda yake jin cewa Allah bai da kuɗi. Kowa ya yarda Allah yana da kuɗi. To shi ne ya ce zai wadata, kuma shi ne mai yalwatawa, kuma shi ne masanin hanyar da za a bi a kawo kuɗin. Allah shi ya san wannan. To amma yau kaga farko abin da ake tambaya shine ko dai matsayarka a gwamnatance, ko matsayarka a siyasance, ko matsayarka a babban shago. Wannan shine abin da aka fi dubawa. Saboda haka ma farko abin da ake tambaya, me ya sana'a shi, me yake ciki, kuma me ya mallaka. Amma shi Annabi sallallahu alaihi wasallama abin da ya zaba maka shine wato ibada da kuma ɗabi'a. Wannan na biyu kenan. Na uku, tawfiru sakan annafsi lizzaujain, wato shine cika sabon nutsuwa a cikin ran ɗan adam ko a cikin ran su ma'aurata ɗin guda biyu. Wannan kuma malamai sun kawo shi a cikin ayar da muka gabatar ta cikin suratul Nuh, abin nan Rum, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma.
Inna fi zalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Shi yasa suka kawo shi a cikin manufar aure na uku, shine samar da cikakkiyar nutsuwa. Yana nuna wanda bai aure ba da nutsuwa? Haka yake nuna? Saboda an ce samar da auren daga cikin manufarsa shine a baka nutsuwa. Lalle dai kam yana kama da hakan cewa wanda ba shi da shi ɗin bai da nutsuwa. Amma nutsuwar wasu malamai suna kallon ta ta wata fiska ne. Fiskar da su wasu malamai suke kallon nutsuwar shine wanda aka ba shi mata ya nutsu da duk mu'amalar da zai yi da ita halal, ya samu wannan nutsuwar. Saboda da liman da shaidu da aka tattaru, da uwar yarinya da uban yarinya da duk wanda suka taru don shaidar yin aure, da fatiha da za a yi, da fata da duk za a yi, dukkan su ƙololuwar shine an san abin da angon nan zai je ya aikata. Amma ba wanda yake zargin sa, kowa cewa yake Allah ya sanya albarka. Har ma annabi cewa in ka gamu da wanda ya aure ka ce masa Allah ya albarka. Amma ai an san abin da za a yi. Kaga wannan nutsuwa ce. Ya ɗauko matar shi a mota yana yawo da ita, ba wanda zai ce masa uffa. Ya je asibiti da ita, ba mai cewa uffa. Ya je kasuwa da ita, duk inda zai tafi ya je da ita. Ta samu ciki kuma ya zo gidansu ya faɗa cewa ta samu juna. Kuma iyaye dan sun ma yarda, an yarda da komai, su haɗa maka daron gari da manja da wane ne duka a kai, ka ci dai ka ƙara ƙarfi je ka. Duk ba dai abin ba ne. Wannan ita ce wata nutsuwar da wasu malaman suke kallo cewa ya samu wannan nutsuwar. Mai son ya yi zina zai samu wannan nutsuwar? Ai mai son ya yi zina kusan wato duhu yake bi, kuma ko a kwararo bai son mota ta haska, ko ba haka ba ne? A shiga wani gini da ba a ƙarisa ba, a ɓuya a yi munafurci, kuma a hakan ɗin in har ya samu biyan buƙatarsa ya yi zinan, zai koma gida yana da tashin hankali a zuciyarsa, don haram ba ta kwantar ma da hankali. Haram ba ta taɓa kwantar da hankali ba. Ko ɓarawo ne ya yi sata, ko ba mai bin sa zai yi tafiya yana waiwaye, saboda babu nutsuwa a ciki. Ɗan kasuwa da ya kasa aka yi ciniki ya karɓi kuɗi ya soke, baya waiwayen kowa, ya san halal yake, saboda ita haram haka take. Saboda haka wannan shine litaskunu ilaiha. Kuma sa'an nan akwai wata nutsuwa ta daban wadda ɗan adam zai rinka samun wasu abubuwa da kwanciyar hankali, saboda ita mace kamar ma'awa ce na ɗan adam, wato matattarar ɗan adam. In ya gama ya yi komai da buge-bugensa da rana da aikinsa da leburancinsa da kasuwancinsa da ofis ɗinsa da duk abin da ya yi, to matarsa ita ce ma'awa. In ya gama shi kenan zai ce zai koma gida. Wa yake son ya samu a gida? Matarsa. To amma kaga wanda ba shi da mata, in ya buga ya buga ya buga ya sha rana ya yi komai, to yi wasa sai dai ya mutu a cikin tsummansa ba mai yaye masa kai. Haka zai zo ya takura. Wai wata kwanciya da ake cewa kari uku da soke, haka mutum za ka ga ya ji yayi, saboda babu wannan nutsuwar. Ba mai gyara maka mayafi. Amma in ka kwanta watakila ko kafan ka nan suka fito waje, sai matarka ta gyara, a ja mayafi sai a gyara maka, a lulluɓe ka ɗan gata. Amma kai da ba haka kake ba, shikenan wannan nutsuwar duka ba za ka same ta ba. Wannan kenan. Saboda haka a cikin wannan Allah ya sanya aure domin a samar da ita wannan nutsuwa din. Abu na huɗu daga cikin manufar aure shine taksiru sawadul umma, wato a ƙara yawan al'umma, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa tazawwajul wadudal waluda fa inni mukasirun bikum al umam yawm al qiyamah. Wato ku auri mata masu ƙaunar ku, ka auri wacce take son ka, ka daina tunanin wai wani mutum yana gaya maka wai za a canza, za a canza. Mace ba ta canzuwa a ƙaramin lokaci. Saboda haka akwai masu auren cewa zai shawo kanta da kuɗi, ko kuma zai shawo kanta da babban cefane, ko zai shawo kanta da wasu yaudara, shi dai a ɗaura ko ba ta so, tunda ubanta yanzu ya ɗaure masa gindi a yi auren, za ka sha wahala. Ita mace tana son kama ya aka ƙare. Wani lokaci idan ta murtuke da matsalolinsu, ya za ka yi?
Ballantana asali ba ta so. Wallahi satin da ya wuce nake sulhu tsakanin mata da miji, wanda wannan matar ‘ya'yansu shida da mijin, ‘ya'yansu shida, shekara nawa aka yi. Waliyinta ya zo, wakilinsa ya zo, duk mun zauna. Na ce musu na fahimci ba sulhun nan zai yi wahala. Suka ce saboda me? Nace akwai abin da na fahimta, ku tambaye ta. Tana so idan an koda za ta ba mu sharuɗa na in tana so din za ta koma da sharuɗa don ta bar gidan. Buɗan bakin ta ta gaya ma wani ta ce wallahi ba za ta koma ba. Na ce dama ba kya son sa ne aka yi auren? Ta ce tun asali ba na son sa. Tun asali ban son sa. Kuma sun haifi 'ya'ya shida. Amma kuma duk a ba ta so. Ba ta son sa ta aure 'ya'ya shida. Shi kuma abin da ya sa 'yan uwansa suka damu sai a yi sulhu. Saboda tsabar santa da yake haka kawai in ya tuno bata nan sai ya suma, sai an kai shi asibiti. Wallahi malam, na rasa yadda zan yi. Na ce musu to yanzu sai a ɗage wannan zaman. Idan an ɗage zaman, ni zan zauna da shi don in ba shi shawarwari. Saboda ni ina kallon ya fi masa sauƙi ya yi haƙuri ya dogara da Allah, kawai ya rabu da ita, in ma mutuwa zai yi ya mutu ya bi Allah. Amma dai kam wannan al'amarin ba zai zama a haka ba, wahala ce. Saboda haka yana ta wahalar da kansa ne kawai. Saboda haka shi yasa annabi ya ce ku auri masu son ku. Kada ka je wai kana ta tunanin yanzu za ka auri mace wai ba ta son ka, amma kana da tsammanin za ka canza ta da kuɗi, ko za ka canza ta da iya magana, ko za ka canza ta da wani abu. Ba ta canzuwa. Za ta ɗau tsawon lokaci amma za ta fito maka da abubuwa. Don haka dole ya zamanto cewa manzon Allah ya ce ku auri waɗanda suke son ku, kuma waɗanda suke masu haihuwa. Malamai suka ce ta yadda za a gane mai haihuwa, a yi bincike akan mahaifiyarta ya take, ko kuma ‘yar uwarta, ko wani abu mai kama da haka. Wannan shine zai bayar da cewa tunda ba ta yi auren ba balle a sani, amma wataƙila zuriya a zuriyarsu mai yawa mahaifiyarta mai yawan haihuwa ne, ko ‘yan uwanta masu yawan haihuwa ne, wataƙila a yi dacen haka. To wannan saboda yawan al'umma, malamai sun kawo shi cewa ka yi aure domin ka samar da ‘ya'ya nagartattu waɗanda za su rayar da wannan ƙasa ta hanyar ibada, ta hanyar tattalin arziki, ta hanyar ilimi, ta hanyar sana'a, ya zamanto kuna da yawa nagartattun bayin Allah. Sai dai a yau kash wasu mutane suna yin aure kawai su tara wa mutane ‘ya'ya kuma su zame musu fitina saboda rashin tarbiyya. Da yawa suna yin aure su haifi ‘ya'ya, kaga wani ya haifi ‘ya'ya bakwai bai san inda suke kwana ba, bai san abincinsu ba. To ai ba da irin ku ne za a yi alfaharin ba, ba da irin waɗannan ‘ya'yan ake alfahari ba. Ka zo ma annabi da ‘yan kalare, da ‘yan wane ne, ‘yan sara suka, ‘yan wane ne, ‘yan shaye-shaye, da su ne za a yi alfahari? Wannan ba za a yi alfahari da su ba. Saboda haka wasu iyayen suna tara ‘ya'ya amma ba su da amfani. Don haka daga cikin manufar aure, ka samar da yawan al'umma nagartacciya. Wannan shine sharadi. Ba wai ka samar da ‘ya'ya ta kowane hanya ba, a'a, ka samar da ‘ya'yan da za su zamanto masu gina al'umma, masu ilimi, waɗannan su ne ake da buƙata, waɗanda za su zamanto khalifofin Allah a bayan ƙasa, masu ƙarfafa al'umma, masu bata tamkini, masu kawo mata izza da buwaya da ɗaukaka, waɗanda za su samar da al'amarin ƙasa ta gari. Na biyar daga cikin manufofin aure shine wato tamamuddin wa ihsani, wato shine cika addini da kuma tsare addini. Saboda shi aure tsarewa ne da tsaro. Addini tsarewa ne, ai aure tsarewa ne da tsaro. Yana tsare wanda ya yi shi daga afkawa zina, yana tsare wanda ya yi shi daga munanan al'amura. Sannan kuma tsaro ne akan ita mata, tsaro ne akan shi namiji da mutuncinsa da kimarsa da abin da yake da shi.
Saboda shi aure da haka aka abu na ɗinsa, shi yasa shi ko addini ya zo ne ya tsare ma jini, ya zo ne ya tsare ma hankali, ya zo ne ya tsare maka dukiya, ya tsare maka dukkan wasu al'amura waɗanda za su baka mutunci. Aure yana daga cikin abin da yake kammala addinin. Shi yasa manzo Allah ya ce ya ma'ashara shabab man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj. Ya ku taron matasa, wanda duk ya samu abin da zai ba da na dukiyar sadaki ya je ya aure, domin yin auren nan ya fi rintsa idanu kuma ya fi tsare farji, zai zama to ba za ka yi zina ba. Saboda aure tamamun ne liddin, cika addini ne, yu'iffu bihil mar, yana sa ɗan adam ya zama kamamme kamili, yana sa ɗan adam ya zama to ya tsare wato idanunsa ko kuma abin nan farjinsa, wato da dukkan sauran wasu abubuwa. Shi yasa ma Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa man razaqahu Allahu imra'atan salihah faqad a'anahu ala shatri dinihi falyattaqillaha fi shatril baqi. Duk wanda Allah ya azurta shi da mace saliha, to babu shakka mun taimake shi, Allah ya taimake shi akan rabin addininsa, ya ji tsoron Allah akan sauran rabin da ya rage. Wato mace saliha rabin addini ne. Kuma ita saliha manzo Allah ya bayyana sifofin ta cewa in ka kalle ta za ta faranta maka, in ka mata umarni za ta bi ka, sannan idan kai rantsuwa za ta hana ka yin kafara. Wannan ita ce mace saliha. Na shida kuma shine na ƙarshe akan wato maqasiduz zawaj wanda za mu yi magana a kansa, bina'ul mujtama. Abu na shida shine gina al'umma wa takwinur rawabitul ijtima'iyya, da kuma kasantuwar kulluwar al'umma. Ya sa an hana ka ka auri kanuwarka ko yarka ko danginka ta kusa wanda take ba a yarda ka aura ba, saboda ana son ka samu tarabut da wata al'umma. Mutum ya tashi daga nan ya je Kano ya yi aure, yanzu ya haɗa dangi da mutanen Kano ya ƙulla da su. To haka aure yake son ya zamanto yana gina al'umma, yana ɗaure ta cikin dangi. Azzawaju huwa at-tariqul wahid li takwin al-mujtama' al-insani al-karim. Wato shi aure shine abin da hanya ce guda ɗaya tal wanda take kasantar da gungun al'umma ta zamanto kamar mutum guda ɗaya mai karamci mai girma, wanda yake tsayuwa akan sha'anin al'ummar, wanda yake kiyaye dangantakar al'ummar. Saboda haka wannan al'ummar sai ta rayu, al'umma ce saliha, al'umma ce mai sauƙin al'amari, al'umma ce mai kawo ci gaba da taƙaddum, da rayar da al'umma, da rayar da ƙasa, da gina al'umma, da tsari wato tabbatacce, tare da ci gaban rayuwa cikin abin da ya zamanto da aminci da kwanciyar hankali da kulluwa da kuma kawo dangantaka da surkunta. Duk wannan aure shi yake gina al'umma a cikin wannan. Saboda Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa huwa allazi khalaqa minal ma'i basharan wa ja'alahu nasaban wa sihra wa kana rabbuka qadira. Allah ya ce ni ne wanda na halitta ɗan adam daga ruwa, sannan na sanya dangantaka a tsakani, na kuma sanya surkunta. Ubangiji ya ce na kasance mai iko ne akan komai. Saboda haka da surkunta ne da'irar kulluwa take ƙara ci gaba, take ƙara faɗi, har ya zamanto familin ya kawwanu, ya zamanto abu ɗaya. Saboda haka zaka samu wata kabila an auro daga wancan kabilar, shikenan yanzu wannan kabilar ta shiga cikin wancan kabilar, wancan kabilar ma ta shigo cikin wannan. Daga nan an je wancan garin ya shiga can saboda auratayya, wannan garin ya shiga wancan, sai ka samu al'umma ta kulle a guri ɗaya, ya zamanto family ne guda ɗaya, dangi guda ɗaya, sai ya zamanto an rayu, zuciya ta haɗu, ta zamanto akwai ƙaunar ɗaiɗaiku da kuma juna. Wannan shi ne cikin maƙasid na auratayya. Sai kuma fa'idoji da aka ce, daga cikin fa'idar shi ne muka ce wato samar da abin nan, samar da ɗa nagari. A daga cikin fa'idojin aure shine cewa hanya ce ta bunƙasa ɗan adam, ya zamanto cewa ɗan adam yana hayayyafa, yana yaɗuwa. So waɗannan su ne abubuwan da ake kira maƙasidin zawaj. Kamar mun kawo su a taƙaice saboda mun san lokaci ya fara tafiya. Za mu tafi kan ɓangaren mu na biyu, shine husnul ma'ashara, kyakkyawan zamantakewa. Ya kamata mu faɗi waɗannan koda a gurguje ne.
Malai ke cewa a cikin irin wannan zamanin namu da yawa tsakanin ma'aurata maza da kuma mata ana samun musguna ma, wato musgunawa, don haka ana samun mummunan rayuwa. Za ka samu da yawa wasu aure ya mai da su sun zama wato kamar wata ganjigaga. Ganjigaga wata irin rogo ne ko doya wacce tonanta sai an shirya. Wato za ka yi ta tono kuma ta ƙiza ruwa a cikin ƙasa. To haka wasu aurensu yake zama a irin wannan zamanin. Za ka ga mutum a shirgigiyar mota da kantame gida, amma ba shi da matar kirki, zamantakewa ba yi da daɗi. Za ka ga mace a cikin mota ana tuƙa ta, amma baƙin ciki yake damunta saboda zamantakewar babu. Wasu abin da yake jawo su, in ji wasu malaman suka ce sababuhul jahal, wasu jahilci ne, sun jahilci a hakamuddin wa takalli an sunnatin rasul wa akhlaqin nabi sallallahu alaihi wasallama. Dan haka wasu sun jahilci sunnar Manzon Allah, sun jahilci rayuwar manzon Allah a cikin aure, sun jahilci ɗabi'u na manzon Allah wajen zaman aure, sun jahilci hukunce-hukuncen da ya haɗa auren. Don haka kawai an yi aure ne a more, to sai morewar ta gagara saboda ba shi da shimfiɗin da inda auren zai zauna. Duk abin da aka kashe a kuɗi, duk abin da aka kashe a dukiya, ina gaya muku idan ba a samu zamantakewa mai kyau ba, sunan wannan kuɗin da aka kashe asara. Ba abin da zai ma sai dai kayi asara kawai. Hakanan kuma duk abin da ka kashe amma auren ya samu zamantakewa mai kyau, wani abin ya zama riba, ya dukiya ta yi amfani. Abin da ya sa kuma yawanci mutane suke samun matsaloli a aurensu suna musulmai, malamai suka ce taqalidul a'ma lil gharb, taqalidanci, makahon taqalidanci da ake yi a cikin gudanar da harkar aure, wanda ake yi, wanda aka ɗebo su daga Turai, wato ƙasashen yammacin duniya. Mutane suna ɗaukowa ɗabi'un su zo su saka, su yi watsi da ɗabi'un manzon Allah. Gashi kowa sai ya ce maka yana son annabi, amma in ya zo aure sai ya ƙi yin irin na annabi. Ka rasa da wata irin soyayya ce ake. Kaga mutum yana maka tinƙaho da musulunci, amma inda za ka zo kana gaya masa yadda zai yi aure, sai fara tunanin kai baka waye ba, sai fara tunanin kai baka san ma abin nan. Musamman ma 'yan bokon mu da suke da abin nan irin wannan abubuwan, su tunanin su dama kamar yadda Professor Shehu Umar ne, Allah ya ji kan rai, yake cewa ɗan boko mai hankalin hankaka. Yana da hankali, kai haƙuri ni ba da kai nake ba dan kayi boko ko wani abu, kawai zance nake. Kuma haka ya rubuta a cikin littafinsa na Gaskiya Dokin Ƙarfe. Sunan littafin kenan, Gaskiya Dokin Ƙarfe. Saboda haka ya ce zaka ga wasu mutane kawai turanci, kamar yadda yanzu Najeriya ba abin da aka iya sai turanci, komai ba a iya ba sai turanci. Abin da muka iya kenan turanci, ko aka taba shi turanci shi aka iya. Ba mu iya kera komai ba, ba mu iya mutunta juna ba, ba mu iya samar da sana'o'i ba, ba mu iya sama ma 'yan uwanmu abin tausayi ba, ba mu da kara, duk ba mu iya waɗannan abubuwa ba, ba mu iya bin doka ba, ba mu iya kyautatawa ba, amma mun iya turanci. Kowa ya buɗe baki turanci an iya, shi kenan. Iya abin da aka koyo a bokon kenan, an iya turanci, shi kenan, abin da muka iya kenan. Amma duk sauran ɗabi'u da musulunci ya zo mana da su ba mu da su. So saboda haka wannan ya yi tasiri wajen gudanar da abubuwa a cikin aure yadda mutane suke shan wahala. Saboda haka shi kuma wannan sai kaga ba abin da yake kawowa a mafi yawa, sai kawo mummunar al'ada sai ya dasa a cikin auren mutane, sai ya jawo muku mummunar zamantakewa. Shikenan daga nan sai saɓani mai yawa ya rinka afkuwa. Daga wannan lokacin sai al'amarin jin daɗin aure ya juya, sai ya dawo wahala, sai aure ya dawo kaya. Shikenan daga nan sai ya zamanto an rasa abin da ake kira mawadda, an rasa abin da ake kira sakina, an rasa abin da ake kira arrahama a cikin aure.
Babu tausayi, babu nutsuwa, babu komai. Saboda haka cikin abin da za mu faɗi na husnul ma'ashara da zamantakewa, abu na farko shine husnul ma'asharati bayna zawjayn bil ma'ruf wa tabadul al-ihtirami bainahuma bima yu'addi lil mawaddati war rahma fima bainahuma. Kyakkyawar zamantakewa shine su yi zamantakewar rayuwa a tsakanin ma'aurata guda biyu da abin da shari'ar Allah ta yarda da shi. Sannan a yi tabadulul ihtiram, kai ka rinka girmama ta, ita ma ta rinka girmama ka, ka mutunta matarka ta mutunta ka. Akwai mutanen da suke ganin ba su yin shawara da matansu, ba su magana da su, ba sa neman ra'ayinsu, ba a zama da su, ba a ba su lokaci, kawai iyakaci su dafa tuwo a sadu da su. Wannan shine kawai. Galibi idan ka ji wani namiji yana waya, yana faɗan maganganu da zafin rai, idan ka bincika da matarsa yake waya. Amma inda wani yake magana ba za ka ji wannan ba, saboda kawai ya ɗau matarsa ‘yan zafi ce, ita kullum ba ta da sauƙi, ba za ta samu sauƙi ba, ba za ta samu girmamawa ba, ba za ta samu mutuntawa ba. Haka muke yin zamantakewa. Wani ya shigo gida ya kuntume. Na ga wanda in ya shigo gida yake bol da kwanon matarsa, sai sa kafa kawai sai ya buge shi, sai ya wuce abinsa, sanda zuwa ko magana. Haka zai shiga kawai ya je ya zamansa. Dabbobi ne ku, ba mutane ba ne. Yanzu kai baka ganin ko dabbobi, yanzu zakara ba nan yake zuwa ya ta tona ƙasa yana neman abinci ba, ko in ya samu sai ya hana kansa ya ba matarsa. Kai baka da hankali ne? Kai baka ga zaki ba duk fadan sannan yadda yake bin matarsa a daji? Ko baka gani ba ne? Baka ga ma jaki ba, jaki wanda ake kiransa jaki, kai baka gani yana kula da matarsa? Kai me yasa ba za ka kula da matarka ba? Jaki ya fi ka hankali kenan? Tsakani da Allah, saboda zamantakewan ba yadda ake ya kamata ake yin sa ba. Saboda haka shi yasa aka ce a samu tabadulul ihtiram ta wannan tsakanin yu'addi lil mawadda. Wani abu shine zai kai zuwa ga ƙauna, war rahma kuma zai kai ga tausayi, was sakina zai kai ga samun nutsuwa. Shi yasa malamai suka ce lafzul mu'ashara bil ma'ruf bayna az-zawjayn wafqa ma ja'a al-Qur'anul Karim wa sunnatun nabawiyyah al-mutahhara. Duk abin da za a ce na kyakkyawan zamantakewa ya zamanto yana muwafaka da Alƙur'ani, yana muwafaka da sunnar Annabi tsarkakekkiya wanda ta tattaro dukkan ɓangarorin rayuwar family da mu'amala wadda take afkuwa a tsakanin ma'aurata. Allah Tabaraka wa ta'ala ya turo manzo, mu'amalarsa da matansa ta tattaro dukkan ɓangaren gina family da dukkan ɓangaren rayuwa. Yanzu ne ma fa da karatu ya zo aka samu mutane suke ɗan gane wasu abubuwa. Da kiss ɗin nan ma da ake, wai ka kama matarka ka tsotse ta, mutane ba su saba da wannan ba. Shi na ganin don wani an taɓa yin karatu aka yi darasi na mata, aka ce ai namiji ya kamata in zai fita yi wa matarsa kiss ko kuma ta masa kiss ta rako shi bakin ƙofar gida, ta masa addu'a Allah ya kiyaye, Allah ya ba da sa'a. Kawai matar sai ta ɗauki wannan karatun za ta je ta ɗabbaka. An yi karatu da safe, da daddare sun gama kwana, da safe zai tafi, kawai shikenan sai ta zo za ta masa kiss ta ki rage mun iskanci? Baka ji wani iskanci ne ba wannan? Ni zaki ma iskanci, zaki zo kina ma wannan abun nan? Kaga wato gaba ɗaya ma ba mu san daɗin auren ba. Aure ba kaya ba ne malam, aure kayan holewa ne. Ibada ce kuma ta holewa. Allah ya saka jin daɗi a cikinsa dan a hole. Yawwa, ba wai zuwa za a yi a takura ba. Kai da matarka ne, kana son ta tube ka ce ta tube, me a ciki? Matarka ce. Tana son ta kalli wani guri a jikinka ka nuna mata me ne a jiki. Ta kalla ta more saboda kai abin nan ne, kayanta ne, ita kuma kayanka ne, to me a ciki? Amma mutum ya zo ya zauna ya zama wani ƙododo kawai shikenan kai ka zama kwadaro. Akwai wani ƙwaro da ake kira wai ƙurnu, ban sani ba ko kun san shi. Shi an taɓa shi sai ya fushi, ya kuntume, ya ɓata rai.
Ya ma fasa, da yana tafiya kwaran, in ka taba shi sai ya tsaya ce ya fasa tafiyar ma saboda tsabar rigima. To wataƙila kai kamar irin wannan kake a cikin gidanka. To ta yaya matarka za ta ji daɗi? Shi yasa wallahi ba a more aure ba. Da yawa daga cikin mu wallahi ba a more aure ba. Saboda haka shi yasa sai ka ga mu'asharar ba ta da daɗi, zamantakewa ba shi da daɗi, madadin kai raha. Kaga daga ciki manzo Allah yakan zauna ya ba su lokaci, ya musu dariya, ya yi wasa da su, ya yi duk abin da zai kai, har suna ma yana canza musu. Lokacin sai ya ɗauko suna ya banka wa mace cewa gashi dan ta ji daɗi kawai. Raɗa mata wani suna, yanzu Aisha ba yana kiranta Hamra ba ko Humaira, ya ce ‘yar jar yarinya. Ka ji fa? Kai yanzu baka taɓa matar, ka ce wa matarka ma kana son ta ma baka taɓa faɗa bayan an yi auren. Illa iyaka abin da ka iya yi lokacin da kake neman ta, ka ɗau hoton ta ka sa a sikirin ɗin wayarka kamar da gaske, kuma ƙarya kake. An yi auren shi kenan ka goge, ba za ka zo ka ce mata kana son ta ba. Amma Aisha ta zo ta ce ya habibi, manzon Allah kenan, ya habibati. Wani lokaci ya ce Aish, kai ka ji wani irin magana dan Allah. Haka yake gaya matarsa. Aisha ma ba zai kira ba sai ce Aish, saboda kawai ya nuna mata ƙauna. Amma kai babu, ka zama tukururu kawai, tsumma baka iya rayuwa ba, kana ta shiririta. Ba haka ya kamata a yi ba. Yana daga cikin nusus na Alƙur'ani waɗanda suka zo da sarahatan cewa a yi rayuwa mai daɗi da mace. Ubangiji ya ce wa ashiruhunna bil ma'ruf, ku rayu da su da abin da shari'a ta yadda, ku rayu da su da kyakkyawar hali, ku ba su haƙoƙinsu na sadaki, ku ciyar da su, ku musu dukkan wani abin da ya kamata ku musu idan da hali. Shi yasa ka yi wa matarka ado, ka kula da ita, ka mata sutura, ka adonta ta, ka saya mata kayan kwalliya in kana da hali. Allah yana son ya ga ni'imar. Kada ka zamanto abin nan, wato masu munanawa. Yace haka nan kuma ka nisanci cutar da ita da maganganun abin nan kausasawa, da maganganu irin na jahilci da gangan. Yace kuma ka ci gaba da bayyana karkatar ka zuwa gare ta, cewa ta kai ka karkata zuwa gare ta. Ka daina ha'intar ta, ka daina ɗaure mata fiska, kana ɓata rai. Ibnu Kasir ya ƙarfafa wannan, wato lokacin da ya zo fassara wa ashiruhunna bil ma'ruf, yana cewa tayyibu aqwalakum lahunna, ku tsarkake maganganun da za ku gaya wa matan. Wato maganar da za ka gaya mata ma ka tsaya kai tunani, ba kowace magana za ka fito da ita ba. Wa hassinu af'alakum, ku kyautata ayyukan ku tare da mata. Wa hay'atikum, hatta kamanninku, ka yi ado, ka shiga kaya masu kyau. Ina za ka je kawai ka ce na miki ado don in zauna a gida, ba inda zan je. Waye a cikinmu yake wannan? Ko baka ji ba ne? A cikinmu na ce waye wanda zai tsaya ya yi ado kawai ya zauna ya ce ya yi wa matarsa ado? Ai yadda kake son ta yi ado, haka ita ma take son ka yi ado. Shi yasa Ibnu Kasir ya ce ku kyautata hai'ar kuma, hatta hai'ar kamanninku ku kamanta. Yace kuma bi hasbi qudratikum, gwargwadon yadda ikon ku yake. Kama tuhibbuna zalika min hunna faf'alu antum bihinna mislahu. Yace kamar yadda ku kuke son su yi muku, to kuma ku aikata kwatankwacin abin da kuke son ku yi su yi muku, kuma ku yi musu haka. Fa yusbihu bi zalika kullu min az-zawaj wa min az-zawj wa az-zawja sababan fi hana'in wa sururin. Yace wannan zai saka nutsuwa, zai saka farin ciki tsakaninka kai da matar. To da Allah dama ya ce ya gina auren ne akan abubuwa guda uku, akwai sakina, akwai mawadda, akwai rahama. Wannan shine abu na gaba. Daga cikin abin da ake so shine sama mata wato soyayya da tausayi wanda zai rangwanta mata wasu nauye-nauye da take ci, musamman idan mace tana da ciki. Akwai buƙatar haƙuri, akwai buƙatar yafiya, domin ka canza rayuwarta daga wani hali zuwa wani hali. Idan mace ta ɗauki ciki, to komai nata yakan canza. In ba ta masifa takan fara musifa, in ba ta zubar da yawu takan fara zubar da yawu, In ba ta amai za ta fara yin amai. Duk waɗannan ciki yake kawo su. Da rashin ba ta son motsi, kasala, duk waɗannan sai ka kula da su. Ba wai kawai shikenan in ba ta yi abu ba tana da juna kuma ka zo ka kama surutan da ba su kenan ba. A'a, tausayi ake son ka nuna, rangwame ake son ka nuna, rahama ake son ka ji, tausayi ake son ka nuna mata waɗannan abubuwa. Hatta in ba ta da lafiya, ka yi ƙoƙarin sama mata sauƙi da maganganunka. Saboda maganganu suna iya ƙara ciwo, suna iya warkar da ciwo, suna iya saukar da jini, suna iya hawar da jini. Duk maganganu suna iya faruwa. Da haka sai ka san maganganun da za ka yi. Shi yasa Ibnu Kasir yake cewa ɗayyibu aqwalakum, maganganun da za ku yi ma ku tsarkake su tare da wato waɗannan mata. Na'am, yana da kyau ka taƙaita akan wasu nuqat waɗanda suke nuna alwud wal lutfi wal mawadda wal rahma. Waɗannan lafuzan ana son su. Wud shine ƙauna, soyayya. Lutuf shine tausayawa. Rahama rangwantawa da wasu kawar da kai. Duk wannan ana buƙatar mace tana da wannan. Sannan ka zamanto istimasul azar wa qabul al asfi wat taradi was sur'a wa sur'atu safa ba'da al ghadab. Ana son ka rinka karɓan uzuri. Wataƙila kullum ana maka abinci da wuri, amma yau an samu latti ba a gama abinci da wuri ba. Menene uzuri? Kada ka zo ka rinka cewa kawai ba ka san iskancin banza, ya mutum zai yi cefanansa har yanzu ya dawo ya samu ba a gama abinci ba. Wataƙila kuma wata guda ba a taɓa fashin abincin ba. Saboda haka ka rinka karɓan uzuri, ka rinka ba ta uzuri, ka rinka karɓan damuwarta idan ta zo da shi, ka rinka yarda, ka rinka zama mai wankakken zuciya bayan fushi ya faru. Duk waɗannan ana buƙatar su. Ka fahimci cewa ba ta da wani mutum kammalalle in ba kai ba. Ita mace idan tana ƙarƙashinka ba ta da wani sai kai. Amma wataƙila dan tana ƙarƙashinka, to wataƙila kai kana da damar kawo wasu ba ita kaɗai ba, amma ita ba ta da damar kawo wani. Saboda haka ka kula da wannan, ka karɓi mai uzurinta cikin uzurinta. Ri'ayatu zawja fil mard, ka kula da ita, ka kiyaye ta a lokacin da take rashin lafiya. Da yawa wasu ba sa son ko magani ba sa son siya wa matansu. Wani ma da son samu ne in ta rashin lafiya sai mai da ita gidansu, idan ta warke a dawo masa da ita. Saboda kai ne sarkin son banza. Ka rinka kwana da mace ta dafa maka abinci ta komai, ko ba ta da lafiya ka kai wa babanta ya sake maka jinya, a yi refreshing ɗinta yanzu a dawo maka da ita. Haba malam, ka yi haƙuri, ka yi ƙoƙari ka rinka mata jinya irin wannan. Adamu takhwil zauja, ka zama baka ha'intar ta. Wannan yana faruwa tsakanin miji da mata. Mace tana iya ha'intar namiji, namiji yana iya ha'intar ta. Kaga mutum yana kwance da matarsa gado ɗaya, yana ta chatting da wata mata, ko kuma ita tana chatting da wanda suka yi nema a waje kafin ta shigo. Wannan duka ha'inci ne, ba daidai ba ne. Sa'an nan ya zamanto istirda'u zauja walau bil kazbil abir, ya zamanto cewa kai da matar wato kuna yardar da junanku, ko kana yardar da matarka, ka samar da kalmomin da za ka yardar da ita. Malamai sun ce koda da ƙarya ne, koda da ƙarya ne, ne za ka mata ƙarya a samu kanta to ka yi mata, sai dai kada ka yi ƙaryar da za a ƙure ka. Idan kai ƙaryar da za a ƙure ka to za a je inda ko ba shi kenan ba. Musharakatu fil ibada, ya zamanto da kai da matar kuna musharakar juna wajen tsayar da ibadar Ubangiji. Ba ka tafi masallaci ka batta ba, ba kuma ta ƙi yin sallah ka rabu da ita ba. Duka wannan ba a so, ya zamanto cewa kuna musharaka wajen gina juna. Al-musharakatul wujdaniyya, sannan dole a samar da tausayi da musharaka na tausaya ma juna. Sannan at-tasrihu bil hubb, ka rinka bayyana soyayyarka ga matarka. Kawai ka ce ina son ki wallahi. Bayan an yi auren ba wai dan kana nema ba.
A zamantakewa na auren ma ka rinka nunawa kana so. Wani bai taɓa buɗan bakin sa ya ce ina son ki ba. Ya dai mata lokacin da ake nema, ko bayan an gama wannan shikenan. At-tashji'u was-sana, idan ta yi abu ka ƙarfafa ta, in dai ta yi abu na kirki ƙarfafe ta, ka kuma mata kirari. Ko ado ta yi tana tafiya ka rinka ziga ta kamar ba ke ba wallahi. Ba kya tsufa ba. Ya kike ƙoƙarin dawowa yarinya ne kam? Ina ga kawai yarin take dawowa take. To shikenan kwakwazon ta zai karu da taku kwas-kwas a cikin gida. Amma kawai ta yi adon kasace, ta yi adon kasace, ta yi girki mai kyau, ba ka ci ka ji daɗi amma baka ce ya yi daɗi ba. Ba za ta ji daɗi ba. Kai kuma abin da ya kamata ta rinka ziga ka, kai ne oga kwata-kwata. In ka kawo ka a ce an gode, Allah shi albarka, Allah ya ƙara ma buɗi, Allah ya tausaya maka, duk taimaka irin waɗannan. Za a daɗe ana yi. Amma wato sai zamanto ba haka ake ba. Na gaba shine alhadisu wan nuqash wat tafahum bayna az-zawjayn wa qabul al-ikhtilaf. A rinka yin zance, ka zauna kana hira da ita, tana hira da kai. A rinka tattauna matsala, a rinka fahimtar juna, a rinka karɓan saɓani. Idan ka zo da wani abu ta saba maka, in dai abin da ta zo da shi ya dace, ka karɓi wannan saɓani. Ita ma in ta zo da abun wanda bai yi ba, ka saba mata, ta karɓi wannan saɓanin. Ku rinka tattauna matsalolinku, ku rinka shawarwari. Taqabbulul ghadab wal ghira wal iltimas al uzr fi dhalika wal i'tizaru ala dhalik. Ka rinka karɓa idan ta yi fushi, me dalili? Ba kasawa ba ne, ka tambaye ta me ya faru, na ga kina ta tsuntsumewa, me ya faru? Haka kuma idan ta kawo wani matsala na kishi, nan ma sai kai haƙuri, ka nema mata uzuri domin tana da wannan abun a zuciyarta na kishi. Ka rinka karɓan uzuri akan wannan. Banda wannan, al'adalu fil mu'amala, ya zamanto akwai adalci a cikin mu'amala. Ba za ka zalunce ta ba, ba za ka cuce ta ba, ba za ka danne mata haƙƙi ba, ba za ka fifita wata akan ta ba idan sun kasance suna da yawa. Husnul ma'asharati zawjiyya hatta fi awqati shiqaq, hatta lokacin da kuka samu saɓani, kai mata kyakkyawar mu'amala. Ba wai cewan kawai dan an samu saɓani yanzu sai ka daina kyauta, sai ka daina kuma a'a duk wani abin da ya shafi zamantakewa za ka daina shi, ba daidai ba ne. Saboda haka har in an saba ma a rinka yi. Husnul mu'asharati zawja halatun nushuz, lokacin da ta yi nushuz ta juya maka baya a wurin kwanciya, nan ma ana son ka ɗauki matakai na yin wa'azi da gargaɗi da yi mata abubuwa duka waɗannan abubuwa. Wa ghairiha min suwarin wa ashkalin husnul mu'ashara, da wasunsu daga cikin abubuwa na kyawawan ɗabi'u. Banda wannan shine adamu imtina'il ahdu zawjayn anil mu'asharati zawjiyya aw al-injabi illa bi muwafaqati at-taraf al-akhar. Wato akwai waɗanda ba sa son haihuwa, suna mu'amala da matansu yadda suka ga dama. Wani yana saduwa da ita lokacin da ita saduwar bai isan mata ba, ya fitar da azzakarin shi waje. Wannan ma yana daga cikin danne haƙƙi, sai da yardarta, sai da izininta za a yi waɗannan. Duka waɗannan abubuwa suna cikin abin da ake kira wato husnul ma'ashara. Ba ta gurin zama da kuma kwana a ɗakinta da kuma wanzuwa a wajenta yana daga cikin kyakkyawan halayya. Kada ka ɗauki kwananta ka kai ma wata idan kana da matan da suka fi haka. Sa'an nan samar musu dukkan wani abun rayuwa da zaunar da ita inda kake zaune ba tare da nuna mata wulakanci ba, da mutunta ta da girmama ta, da duk abin da muke faɗin nan ya kamata ita ma mace ta zamanto tana yin waɗannan abubuwa ɗin. Sannan al-muhafazati ala maslahatil usra wa ri'ayatil auladi wa husnul tarbiyati. Wannan za ku yi musharaka, kiyaye mata wani abu da zai zama maslaha, kiyaye 'ya'ya, ba su kyakkyawar tarbiyya, tsare su daga kan duk wani abu. Za ku yi musharaka ne wato da kai da matarka akan wannan al'amari. Duka waɗannan suna daga cikin abin da ake son namiji ya zamanto yana da haƙuri. Sannan ita kuma taimaka ɗa'a cikin dukkan abin da bai saba ma Allah ba. Ita nata abin a dunkule yake, duk abin da ka zo da shi bai saba ma Allah ba, to ta bi ka, ta maka biyayya, ta kwantar maka da hankali. Dukkan wani abin da zai tayar ma da hankali bai kamata mace ta zo ta aikata shi ba. Daga ciki akwai haƙoƙi shine ihsanul mu'amala, Mu'amalar da za a yi a kyautata ta, saudu zauja wal ghiratu alaiha ihtiraman laha, ya zamanto cewa a rinka tsare mata mutuncinta, kuma a yi kishinta, kuma a girmama ta. Sannan cika mata wasu buƙatu da suke da buƙata na rayuwa, da cika maka wasu buƙatu wanda kai ma kake da su na rayuwa, tsare mata sirrinta, ba ya zamanto cewa idan kun yi jima'i ko kun yi wani abu za ka fita ka gaya ma wani ba. Nafaqatu zauja, ciyar da ita, wato ihtimalu hafawati zauja, ɗaukan nauye-nauye na ita matar, an gane, sa'annan ilmantar da ita al'amarin addini, sa'annan adalci a tsakaninsu idan suna da yawa. Waɗannan duk suna daga cikin husnul ma'ashara. Akwai su haƙoƙi naka wanda suka rataya a kanta, shi da taimaka ɗa'a cikin bin Allah, ta kuma tabbata a gidanka, ta daina fita in ba da izininka ba. Ba za ta shigo maka da wani mutum ba sai wanda ka yarda da shi. Sannan ta tsare maka mutuncinka, ta tsare ma mutuncin dukiyarka, ta tsare mutuncin 'ya'yanka, ta tsare mutuncin mahaifanka, ta tsare mutuncin danginka. Sannan ta yi maka hidima a gida, da share-share, da girki, da wanke-wanke, da wasu abubuwa da duk, da tsaftar gida, da tsaftar wurin kwanciya, da dukkan abin da ya shafi wannan, ita ma sai ta yi waɗannan. Sannan at-tazayyun, ta rinka yin kwalliya, ba wai ta zauna kawai kamar matar aure ne wanda ta zo za ta yi aiki kuma in an jima za ta tafi ba. Sannan a mura'atu mashaa'ir zawj, ta rinka kiyaye menene yake faranta maka rai, menene yake bakanta maka rai, duk wannan ta yi ƙoƙari wato ta ga cewa ta kiyaye maka. Sannan ta ajiye, ta tsare sirrinka, ta daina yaɗa sirrinka a unguwa, tana ɓata wasu al'amura. Waɗannan yana daga cikin abubuwan da suke kyautata zamantakewa a tsakanin miji da kuma mata. Wa bi hadhihi al-kifaya insha Allah, da wannan zamu tsaya, kuma muna roƙon abin da muka yi daidai Allah ya ba mu ladansa, abin da muka yi kuskure kuma muna roƙon Allah ya yafe mana shi. A time nawa ne yanzu? Wato 11 saura, dama 11 ne kamata a ce an tashi. Wannan shi ne ƙarshen abin da muka faɗi. A ƙarshe muna cewa wannan aure ɗin Allah ya masa albarka, ya ba da zuriya ta gari, Ubangiji ya daidaita tsakaninsu. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam muna addu'a Allah ya ƙara maka lafiya da nisan kwana mai amfani. Ba ka magana na ƙwarai cikin zuriyar ka. Wannan lacca da darasi da muka saurara Allah Maɗaukaki ya samu amfani da shi.
Amin.
Allah ya tara mu cikin ladan. Malam akwai tambayoyi guda biyu amma ta
Na'am.
Tambaya na farko yana cewa ya yi mahaifinsa sihiri saboda ya so shi fiye da sauran, ya ce kuma hakan ya yi tasiri.
An yi wa
Ya yi wa mahaifinsa sihiri don ya so shi ya fifita shi a cikin 'ya'yan, kuma sai ya samu tasirin haka. Ya ce to ya yi ƙoƙarin yi wa antinsa ma, amma da ke tana yawan ibada sai abin bai tasiri a kanta ba. To amma yanzu ya yi nadama abin da ya yi, shi ne ke tambaya ya zai yi.
Na farko dai ya cuci mahaifinsa, domin ya karkatar da hankalin mahaifinsa akan abin da bai dace a karkatar. Sannan kuma ya kamata ko wajibi ne ya sake kalmar shahada don ya kafirta da sihiri. Wannan babbar matsala ce. Sannan idan yana son a yafe masa, to lallai ne ya bayyana ma uban. Saboda illal ladina tabu wa aslahu wa bayyanu fa ulaika atubu alaihim wa ana tawwabur rahim. Sai dai waɗanda suka tuba kuma suka gyara gaba, sannan suka fito suka bayyana, waɗannan ina karɓan tubansu, in ji Allah, domin ni ne mai karɓan tuban ba wani ba. Kuma ya faɗi yadda ake a karɓi tuba.
Yanzu tsakani da Allah, sai an yi wa mahaifi sihiri yake son ɗansa? Kaga buƙatar shi ne ya cuci uban, ya cuci kuma ‘yan uwansa. Idan uban kuɗi yake da shi, to a bashi kuɗin, shi ya rinka moran arzikin, sauran ‘ya'yan kada su mora. Kuma a yi ta ganin laifin uban ya ɓata ubansa a wajen mutane, saboda uban zai karkata wajensa ko adalci ba zai akan sauran ‘ya'yan ba. Ya cutar da uban. Saboda haka Allah ba zai fasa karɓar tuban shi ba inda ya yi nadama ta hakika, amma ya nemi yafiyar uba. Lalle ne ya nemi yafiyar uban ta wannan hanya. Sai dai wasu malamai suna da ra'ayi idan an bayyana akwai fitinar da za ta faru kuma wanda watakila ta fi wancan, to sai dai ya ci gaba da tuba ma Ubangiji. Kuma lalle ne duk abin da ya san an masa ba cikin hankali ya dawo da shi. Duk abin da ya san uban ya ɗiba ya bashi na dukiya baya cikin hankalinsa, to ya dawo da shi. Saboda haka don raddul mazalim, ya yi zalunci ya dawo da wannan abun nan, ko da bai bayyana ma uban ba, kuma ya nuna baban ya yafe shi, don in ya bayyana watakila wata fitina za ta tashi. Allah ya sauke. Na'am.
Shi ne takarda na biyu cewa suna maka fatan alheri da suna maka fatan alheri da maraba da marhabin da zuwa su, cewa suna sauraron wato shirinka na nan kasan addini, kuma suna gamsuwa da abin da kake faɗa, suna farin ciki da haka sosai, kuma yau sun cika da farin ciki fiye da na da, tun daga suna ka nan yau, kuma suna maka addu'a da fatan alheri yayin da ka tashi komawa Allah ya mai da kai gida lafiya. Sai bara ta yi bara addu'a mai takarda, ta ce akwai ‘yarta da ta zama abu ta kan gare shi ne take roƙo da Allah yadda ka gama karatu ya sa ya cikin addu'a.
Na'am. To ni ma dai ina farin ciki da zuwa na garin, kuma yadda aka karɓe ni da hidima da aka yi mun da masauki da aka bani. Ina farin ciki kuma ina yi ma wannan garin addu'a da Allah Ubangiji ya yi albarka, ya yi wa mutanen garin albarka, ya zaunar da garin lafiya, ya kuma ƙara buɗin arziki. To bayan haka addu'a da ta nema cewa a yi, za mu yi mata addu'a Allah Ubangiji ya shiryar da ita. Amma ta sani ita uwa ita ce take da bakin da ya fi bakin duk wani malami da zai mata addu'a. Domin addu'ar iyaye akan ‘ya'ya karɓaɓɓiya ce. Sannan kuma akwai su'ul qadar, wata mummunar ƙaddara, ba a san irin ƙaddarar da Ubangiji ya ƙaddara mata ba. Amma dai duk da haka wani hadisi na Imam Tirmidhi yana maganar cewa in an nace ana ta addu'a, to addu'ar tana kawar da mummunar ƙaddara. Saboda haka ta ci gaba da yin addu'a, kada ta ƙosa da cewa ta yi ta yi ta kasa, ta yi ta yi abun bai canza ba, wala Allah wa'adin ne bai yi ba. Nabi Musa ya yi addu'a an samu tsawon shekara wajen 40 sannan amsa ta bayyana. Don haka idan kin yi addu'a a cikin shekara 10 ba ki ga amsa ba, to akwai lokaci. Yin addu'ar ki ga amsar ko ba ki ga amsar ba, yin ibada ce, kina da lada. Don haka ki ci gaba da yi, kuma ke kike da bakin da Allah ya fi son a yi addu'a a kan ‘ya'ya babu kamar naki. Amma za mu taya ki da addu'a ko muna roƙon Allah ya shiryar da ita, wataƙila kuma a bincika ko a zauna da ita. Akwai wasu da suke samun matsala ta rashin zaman auratayya. Wata matsala ce wanda sai an yi zama ake iya gane ta. Amma idan kawai ba ku zauna da ita kun yi bibiya kun tantance ba, to za a iya samun ɓata lokaci, wanda kuma in an yi zaman watakila matsalar za a iya gusar da ita, zaman auren kuma ya tabbata. So muna ba da shawara akan wannan ma a zauna a bincika matsalar, a yi dukkan abin da za a yi kuma a ci gaba da yin addu'a. Sannan muna taya ta addu'a Allah Ubangiji ya zaunar da waɗannan 'Ya'ya ɗin ko ya zaunar da ita wannan a gidan mijinta. Allah ya ba su zaman lafiya. Na'am.
Malam, za mu kai ƙarshen tambayoyi da za mu miƙa abin magana zuwa ga shi Sheikh Abubakar Hausawa domin ya gabatar da jawabin godiya wala Allah ga abin da za a yi na gaba insha Allah ta'ala.